DW ra'ayin malamai.
To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci cikin wannan shiri da ke kawo muku al'amura da galibi ke ɗaukar hankali a ƙasashen duniya, tare da fatan za a kasance da ni Muntaka Hiwa da zan jagoranci shirin a wannan makon da kuma sauran abokan aiki. A ranar 28 ga watan jiya na Fabrairu ne ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hari a kan ƙasar Iran. Al'amarin kuma da ya sauya al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya da ma haddasa matsaloli a sassan duniya. Daga cikin hujjojin da Amurka da Isra'ila suka bayar game da matakin da suka ɗauka akan Iran ɗin, to shine buƙatar da ke akwai na daƙile shirin Iran na ƙera makamai masu linzami da kuma kawo ƙarshen tallafin da take baiwa ƙungiyoyin ta'addanci. To amma kuma Iran ɗin da sauran ɓangarori dai sun nuna ja akan wannan hujja. Wannan batu shine za mu tsunduma a kansa a wannan mako, ganin har yanzu kamar ba a ma fara ganin alamu na ƙarshen yaƙin da ke haddasa mace-mace da ma asarar dukiyoyi masu yawa kawo yanzu ba. Kuma domin tattauna a wannan shirin mun gayyato Farfesa Kamilu Sani Fagge, malami a tsangayar koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke a Kano a Najeriya. Hakanan mun gayyato Dr. Ibrahim Adamu, mamba a cibiyar da ke nazarin batutuwa da suka shafi ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ke a Jami'ar Harvard da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Akwai kuma abokan aiki a nan ɗakin watsa shirye-shirye waɗanda suka haɗa da Abdulrahim Hassan da Abdulrahman Hassan. Editoci ne na nan sashen Hausa. Don haka malamai, muna muku barka da shigowa a wannan maraice.
Yawa, barka ka dai.
To madalla, Farfesa, zan fara da kai. Menene kamar takamaimai Amurka da Isra'ila suke son su cimmawa ne a wajen ƙaddamar da yaƙi da suka yi a kan Iran ɗin nan?
Na. To, wannan amfani ko batu da aka yi na batun cewa ita Iran za a daƙile wato shirinta na nukiliya, a gaskiya kawai hujja ce ake neman a bayar, ba wai don hakikanin akwai wannan dalili ba. A dalili kuwa shine na farko, ko da kwamiti da ita Amerika ta sa ta tabbatarwa da gwamnatin Amerika cewa Iran ba ta da wannan batu da ake yi a ciki. Sannan haka ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya, hukumar kula da wannan makami, ita ma ta nuna babu shi a ciki. To don haka kawai manufar shi ne ita wato Isra'ila da take da dogon buri na ta samu wato abin da take kira Greater Israel, ta ga cewa babu wata ƙasa a wannan ɓangare wacce za ta iya to ɗaga mata yatsa, musamman ganin cewa Iran ɗin nan ita ce kawai ƙasa da take iya ta za ta goga da ita Isra'ila. Sannan kuma a tun bayan wato rigiman nan na September 11, ka san akwai ƙasashen da aka zayyana wanda sai an ga bayansu na musulmi, wanda Iran ita ce kusan wacce take tsaye. An yi gama da Sudan da Libya da Somali da Syria, ga Lebanon, ga dai guraren duk da aka zayyana. To don haka kaga wannan buri ne kawai na ita Isra'ila, wanda kuma ita Amerika ta goyi da bayan shi, shine abin da ya sa aka kai. Kuma manufar ita ce abin da ko shi kanshi Trump ya fito na batun a juye mulki, a kwaɓe wannan gwamnati, a kawo wacce su suke ganin ita ce 'yar kazaginsu.
To Farfesa, ganin a halin da ake ciki Amurka na fuskantar suka a ciki da ma wajen ƙasar dangane da shiga kuma haɗa kai da Isra'ila a game da abin da ke faruwa a Iran ɗin nan. Wai a ganin ku sakaci ne ko dai ganganci ne Amurka ta yi ne a wannan al'amari baki ɗaya?
To a gaskiya duka biyun ne. Akwai sakaci, inda kaga wannan batu na tuge ita gwamnatin Iran, ita Isra'ila tana da wannan aƙida da manufa fiye da shekaru 40. Tun bayan juyin juya halin Iran na 1979, Wannan abun ya zamanto ita ce ɗaya daga cikin manufar ita Isra'ila. To kuma ba ta samu goyon baya ba sai a yanzu, inda shi Trump ya fito ya goyi da bayan, duk da a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ya nuna shi shugaba ne wanda zai kawo ƙarshen katsalandar Amerika cikin yaƙe-yaƙen ƙasashen waje. Don haka gaskiya sarawa aka a kan gaba, ita Isra'ila ta yi sa'a ta samu shugaban ƙasar da ya goyi bayanta a wannan. Sannan kuma akwai masu angiza abun wanda suke ganin cewa duk manufar wannan Iran wato ita ce yaya za a yi a gurgunta ko a ga an daƙile ƙarfin China na batun tattalin arziki. Da haka kaga shi sa aka yi wuf aka tafi Venezuela, aka tami Iran, wanda inda za a ce Amerika su yi sa'ar su karɓi wa'annan gurare, to kaga za su goge wa ita China farce wajen batun tattalin arziki. Wato Amerika za ta zama tana da babban tasiri a kan kasuwar duniya ta mai. Shi yasa aka shiga kaman ganganci ne kuma ta wannan fuskar, don ba a kalli me ake zaton zai faru ba. Da ita Amerika da Isra'ila suna ganin cewa duk wannan abun da zarar an kashe shugabannin Iran za a samu zanga-zanga inda za a hamɓarar da gwamnatin.
Profesa, nan gaba za mu sake dawowa gare ka. Idan muka zo gare ka Dr. Ibrahim Adamu, a matsayinka na masani kan al'amuran da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya, idan akwai waɗanda za su ɗauki darasi a wannan yaƙi ya zuwa yanzu, ba zai wuce ƙasashen irin su Bahrain da Qatar da Jordan da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba da ma Kuwait ba. Ganin yadda suka dogara da Amurka wajen samun kariya alal misali. To shin kana ganin yiwuwar su sake lale ta wannan fuskar, musamman dogaro da wata ƙasar, ko dai iya kake ganin abin zai iya zama?
To babu shakka da a ce wannan ƙasashe da ka ambata za su ɗauki darasi, da sun ɗauki darasi a shekara ta 2025, a lokacin da aka gwabza na June 12 kenan, yaƙi da aka yi na kwana 12 tsakanin ita wato ƙasar Iran da Israel. Kuma a wannan lokaci, in baka manta ba, ita ƙasar Iran ta jaddada kuma ta ja kunne a duk wata ƙasa da ta wato taimaka aka kai mata hari, ko ta ba da signal, ko kuma ta ba da sansanin sojanta, ko ma ta taimaka ta kowane fuska ma. To amma ba su ɗauki darasi ba. Kuma a wannan lokaci, idan a kakula, duniya ta fara fahimtar wacece ƙasar Iran kuma yaya ƙarfinta yake. To abin da ya sa kaga wato babu abin da ya canza, ko kuma in ce bata canza zani ba daga ɓangaren su wannan ƙasashe, shine alaƙa ne da aka kulla ba lokaci guda ba, ko kuma in ce ba shekaru ɗaya ba ko biyu. Idan ka kalli wato kafa sansanin sojoji a wannan yanki, ka kalli ƙasar Bahrain, ita ce ƙasa ta farko da ta fara kafa sansanin sojoji na Amerika tun 1942. Sannan kuma ita Amurka tana da wasu hikimomi wajen wato kulla alaƙa da ƙasashe. Idan ta kulla alaƙa da kai, sai ta yi ta wato maka da barbaru ta yadda za ta maka tabaibayi ka shiga har iya wuya. To don haka wannan ba abu ne da su wannan ƙasashe za su iya wato kyaftawan ido su ce sun warware alaƙa tsakaninsu da ƙasar Amurka ko sun rufe wannan sansani na sojoji da suke da shi a nan ba. Wannan sansani na sojoji na Amurka da kake gani wato yana da amfani ga ita wannan nahiya, ko kuma ce ga al'umman wannan wato Gabas ta Tsakiya, ba ma ga ƙasar Iran ba kawai. Idan ka kalla ƙasashe guda uku a wannan yankuna, ko kuma ce guda biyu, da ka ga suna matuƙan barazana ma wato Gabas ta Tsakiya, ko kuma ce wannan ƙasashe da suke GCC. Na farko ka ɗauki ƙasar Iran, na biyu wato ka ɗauki ƙasar Isra'ila da ƙudurinta na cewan wato lalle tana so ta tabbatar da Greater Israel. Wanda idan ka kalli Greater Israel ɗin nan, kusan babu wani ƙasa da ta bari daga yankin Gulf, har ma wasu ɓangare na wato nahiyar Asia. Kuma wannan sansanin sojoji na Amurka babu shakka yana cikin abin da yake ma wato ita wato ƙasar Isra'ila tarnaƙi, ko kuma in ce yake mata tasgaro a wajen cimma wannan muradinta. Domin ita ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika akwai inda suka haɗu, sannan akwai inda suka rabu.
Ita Amerika abin da take kallon kanta shine kaman wato wata uwa ce da aka bata ajiyan kowace ƙasa ta duniya ta kula da shi. Don haka kowace ƙasa sai ta more ta, in bata more ta ba bar a zanna lafiya ba. In ka kalli tafiyan da ake yi tsakanin koda ƙasar Iran da Amerika, lokacin da ake wannan tattaunawa na biyu a babban birnin Geneva a ƙasar Switzerland, a lokacin da ita ƙasar Iran ta fara bijiro da ainihin tayi na kasuwanci ma ƙasar Iran a ƙasar Amerika, a lokacin an fara samun bakin zare, har a ambasadan ƙasar Iran ya ce lallai ana tattaunawa, kuma tattaunawa mai amfani, ana samun ci gaba. Sannan shi Marco Rubio, sakataren a wato Amurka, shi kansa shi ma ambata irin wannan magana, ya ce lallai a wannan mutane ne da suke zuwa da bukatu, ko kuma in ce da suke zuwa da bayanai masu sarƙaƙiya, amma kuma ana samun ci gaba cikin batun. Wannan da ya gwada maka cewa ita bukatun Amurka in dai za ta samu kuɗi, to ita bukatun ta ya biya. Daga ɓangaren Isra'ila kuma, ita abin da take buƙata shine ta faɗaɗa kasanta, tunda har yanzu idan ka kalli taswira, ita ƙasar Isra'ila ba ta da wani takamaiman taswira guda ɗaya wanda za ka ce ga iyakokinta. To don haka akwai inda suka haɗu, sannan akwai inda suka rabu.
To, Dokta, za mu sake dawowa gare ka. Abdulrahman Hassan, idan za mu yi la'akari da jawabin shi, kamar yadda dokta yake nunawa daga cikin jawabinsa na farko, Mujtaba Khamenei na Iran a yanzu ya yi batun cewa mashigin Hormuz nan zai ci gaba da kasancewa a rufe, inda yake cewa duk wani mataki daga Amurka na ƙoƙari ko na zafafa hare-hare ba zai iya kasancewa komai ba face kawai wato buɗe wani babi ne na yaƙi. Kamar ya kake fassara jawabin shi Mujtaba Khamenei?
Mantaka kowa ya san tarihin a mutanen Iran, mutane ne wanda masu riko, in ka kashe masu mutum sai sun rama. Kusan aƙida su mayaƙa ne kuma suna da jajircewa. Yau yanayin da aka shiga, muna a makonni na mako na biyu ko kwana 14 na wannan yaƙi. Yanzu in ka duba daga lokacin da aka fara yaƙin zuwa yau, me za a iya cewa? Amurka ta yi nasara, ta cimma burinta, ta cimma bukatunta, duk da ma cewa kafofin yada labarai suna ɓoyewa, ba sa bayyana irin asarar da ake yi a Isra'ilan da ma Iran. Ana ragargaza juna, amma kalila ake sani, ba ka sanin abin da ke faruwa, amma ana ɓanna fiye da yadda kake tsammani. Ba na tsammanin Amurka za ta iya tunkarar irin furcin da shi a sabon jagoran addini na Iran ya yi a kan wannan mashigi na Hormuz, saboda ƙarƙashin nakiyoyi ne suka rasa, kuma ko yau maganar da ake sun tada jiragen ruwa. Shi ina gani babban hafsan sojin da ke kula da gadin wannan yanki na Amurka, shi kanshi ya ce yana magana cewa ba zai yiwa ba a ce a zo a wuce da jirage haka nan, dole sai dai a yi rakiya, amma ba zuwa a zo a wuce haka nan sa'ilin alin ba a wannan mashigi na Hormuz cikin kwanci hankali da wahala. Ya ce dole sai an ta da rakiya ta wato tankoki na jiragen ruwa na yaƙi. Sannan magana ta gaskiya a Muntaka, wannan abu an yi ba ɗaya, an yi ɗaya, biyu, uku, fiye da uku ma an ka ɗauka tun daga Iraki, Libya, gashi Venezuela kwanan nan, in sun ƙare za su je Cuba. A jimilce idan aka yi lissahi hare-hare inda Amurka ta kai cikin ƙasashe tun daga 1960 fiye da sama da haka, sun kai ƙasashe kusan 80. Mun ga sun je Somaliya, babu inda ba su je ba, saboda Allah da Annabi. Kadiba irin manahicin duniya, kowa ya shirwa. Babu wani wanda zai hito yin magana sai dai a ce ta yi ba daidai ba. Alhali ga dokoki na ƙasa da ƙasa. Yanzu a kan wannan abu, yaya kake kallon matsayin Amurka ta dibo wasu ƙasashe ta yi masa magana hakan ga cikin wannan yanayi da ake? Sannan ko a Amurkan wa kashi 60 cikin 100 na al'umma ƙasar ba su amince a ji a yi wannan yaƙi ba. Kuma kakka manta yanzu muna da nan gaba a saura watanni 8 a yi zaɓen na kafin wa'adi. Trump yana da ƙalubale a gabansa, saboda Amurkawa sun tashi sun sayi man fetur fiye da ba su saba sayan shi ba, ransa ya ɓaci.
Na to farashin.
Na farashin. Sannan ta fuska asara tattalin arziki, kullum yaƙin nan Allah kaɗai san abin da ake kashewa, kun ba nasara ba ake samu.
To yaƙin ya zamanto an yi shi ga banza, su ba su cimma bukatunsu ba na sauya gwamnati, na samun sauyin gwamnati, tunda sun kashe shi Ayatollah su canza, su kuma ba su kai ga inda suke so ba. Saboda har kawo yanzu dai babu alamun cewa za a samu sauyin mulki a Iran kuma Amurka za ta yi nasara.
Kuma aniyar wargaza ƙasar zai iya yiwuwa.
Ka gani? Kai dai babban abin takaici a nan shine yadda hukumomi manya na duniya suka yi shiru suna gani Amurka tana takawa da Isra'ila kun ba wani mai magana.
To Abdulrahim Hassan, idan muka dubi batun wannan mashigin ruwa na Hormuz nan ya tada wato matsaloli daban-daban a duniya, musamman ɓangaren tattalin arziki, saboda ya shafi makamashi da sauran waɗansu abubuwa. Kamar idan muka dubi ƙasashen Afirka alal misali, kamar ta ina ne wannan abun ya tasiri a kansu zuwa yanzu?
To, na farko dai kaga za mu iya duba cewar ƙasashen Afirka ko kuma nahiyar ilahirinta tana ɗaya daga cikin waɗanda suke ba wa duniya gudunmawa ta harkar iskar gas misali, wanda kuma yana ɗaya daga cikin abin da wannan yaƙi ya sa
ya yi tasiri akan kusan ko'ina na duniya, musamman manyan ƙasashen nan.
Tabbas. To a duk lokacin da irin wannan abun ya faru dama musamman a yankin Gabas Tsakiya, ƙasashen Turai inda suke ayin wato suke duba mafitarsu shine ƙasashen Afirka. Saboda a wurin ne kaɗai suka san za su iya samun duk abin da suke buƙata wanda yaƙin nan zai iya dakatar da shi a cikin lokacin da kuma ake tsaka da buƙata. A ƙasashen Turai babu yadda za a irin wannan yanayi misali a yi rayuwa babu mai, babu iskar gas. Saboda haka Afirka tana wasa da dama ne tun da daɗewa, ba wai yanzu ba, saboda ba a yanzu aka fara duk lokacin da aka yi yaƙi ko wata matsala ko lokacin corona idan ka duba da kuma lokacin yaƙin Ukraine, duk matsalolin da ake samu da Rasha ta katse gas da sauransu duka dai wajen Afirkan ake komawa. To amma ta kasa zama ta wato nuna mahimmancinta da yadda za ta yi balancing wato kafaɗunta da sauran manyan ƙasashen duniya. Saboda kamar yadda kai tambaya ne, a zahiri wato tasirin positive ne, wato abu ne mai matuƙar ya taimaka, saboda duk lokacin da aka samu wani abu mara kyau akwai wanda yake amfana, akwai kuma wanda yake cutuwa. Saboda haka mu a ɓangaren mu tun da ba ma samun dargaja ba ma da sauransu, yanzu kamar ya kamata mu ci ribar yaƙin ne ta fuskar tattalin arziki da kuma ɗaga ƙimar ita nahiyar gaba ɗaya.
To amma kuma mutane na kokawa saboda tsadar makamashi da ya tashi. Misali yanzu kamar idan za mu yi magana Najeriya ko Angola. Yanzu alal misali babbar matata dai a Najeriya ita ce ta Dangote. Don haka a farashin kasuwannin duniya yake sayan man a cikin Najeriya. Don haka duk ƙasashen da suke kewaye da suke amfani da mai daga wajen Dangote, to kaga suna sayan man ne da tsada. Ga wannan shine wasu suke ganin kamar maimakon a ce an yi ci gaban, to kuma ta ɗaya
ɓangaren. To ai kaga dama Malam Bahaushe ya ce ba a fafe gora ranar tafiya. Shi yasa na kwatanta ɗazu cewar ya kamata ita Afirka ta daɗe ba tun yanzu ba da fahimtar matsayinta da kuma darajarta domin jiran lokaci irin wannan. Da a ce tun ba yau ba suna da irin waɗannan matatu manya da yadda za a yi ciniki da kuma harkar canji, yadda za a yi cinikin mai da kuma iskar gas ɗin a cikin gida. To yanzu ka kwatanta a iya nawa Afirka za ta fitar, ko da ƙasashe guda uku ne a Afirka suke za su iya wadata duniya da abin da suke buƙata yanzu. Wallahi azimu in za a ɗauki yaƙin nan wata ɗaya, to da Afirka ta wuce yadda ake tsammani, saboda yanzu suna tsaka da buƙata. To amma ba a yi haka ba, saboda yanzu mun zama kawai kamar use and dump ne. Mu ne za mu wadatar da abin da ake buƙata, amma kuma ba mu da wani riban da za a ce a zo a gani.
To idan muka sake komawa gare ka Profesa Kamilu Sani Fagge, tun bayan fara wannan yaƙin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zama kuma ta yi Allah wadai da abin da Amurka da Isra'ila suka yi, ganin sun yi hakan ne a cewarta ba tare da amincewarta ba, sannan kuma da ya hannun ta yi da abin da Iran ta yi a ƙasashe ƙawayen Amurka da ma cikin Isra'ila. Kamar yanzu me Majalisar Ɗinkin Duniya take iya yi a kan wannan yaƙi ne ɗungurungum?
To ba abin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya yi face wannan batu na a ce an yi Allah wadai da abin da ya faru. Ba don komai ba sai don dalilin cewa idan ka duba yadda tsarin ita Majalisar Ɗinkin Duniya yake, ba Za a iya yin komai ba ba tare da sahalewar wannan kwamiti na tsaro ba, wanda kuke kira kwamitin sulhu, wato Security Council.
Security Council.
To kuma kaga tunda a wannan guri kowace ƙasa tana da su biyar ɗin suna da kujerar naki, ba yanda za a yi a ce Amerika ta zo a zauna a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a yi Allah wadai, a je a kai wa kwamitin sulhu ta zo ta ce ta yarda da shi, za ta hau kujerar naki. Wannan kujerar nakin ma da Amerika take ta hawa ko da yaushe, ai shi ne wanda ya ƙarfafa gwiwar ita Isra'ila ta ringa yin abin da take so. Ko da ba ta hau, Amerika ba ta hau kujerar naki ba, tana da tasiri, don yanzu ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa ba da gudunmawar kuɗin tattali na ita gudanar da Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi sa kaga Trump ma har yake barazana ya janye ita Amerika daga wasu cibiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin. Don haka ba za a ɗauki Majalisar Ɗinkin Duniya ba kamar wata kotu ce ko gwamnatin cikin ƙasa da ƙasa wacce za ta iya tilasta wata ƙasa ta yi. Daidai ƙarfinka daidai tasirinka. A yanzu babu ƙasar da take da ƙarfin ita Amerika, daga ita sai Rasha. Shi sa za ka ga wata doka na ba a yadda wai ƙasa ta shiga cikin wata ƙasa ba, sai katsalanda za ta sa ƙafa ta shure ta, kamar yadda muka ga sun yi a Libya, sun yi a Iraki, sun yi a ina ne, duk wannan saboda ƙarfinsu.
Na'am, Professor, idan muka je ga Dr. Ibrahim Adamu, ka takaita mana ɗaya daga cikin matsalolin da ke kan Iran da sauran ƙasashe shine batun nukiliya ɗin nan. Ina kake ganin yiwuwar sake komawa kan teburin tattaunawa akan wannan batun ne misali?
To shi dama yaƙi a kujera ake shirya shi, sannan akan teburi ake dawowa a warware shi. So don haka wannan batu na nukiliya, kamar yadda Farfesa ya yi magana, ba shi ne ainihin matsalan ba. To kamar yadda shi ambasada na ƙasar waje ta ƙasar Iran ya faɗa a cewa sau biyu ana tattaunawa, sai ana tsakiyar tattaunawa sai a kai musu farmaki. To don haka a yanzu fa da kake gani, a komawa teburin sulhu a shine mafita, amma fa a sai kowa ya mai da takwabinsa. Na farko daga ɓangaren Iran, idan ka kalli a shi bayanai da shi wannan sabon shugaba ya yi, to ababe ne tsaurara wanda a kowanne in ka kalla sharuɗan da da a bi cika shi ba ƙaramin wato aiki ba ne. Abin da ya shafi diyya da da a biya su na duk abubuwan da suka rasa, tunda su ma sun yi barnan nan, kamar yadda aka rusa musu su ma sun rusa, da kuma sauran ababe ma da ya ambata, wanda duk in ka kalla ababe ne masu sarƙaƙiya. To don haka daga ɓangaren Iran dole sai ta mai da wukanta, sai ta sassauta wasu daga cikin wato ababen da ta ambata wanda su ne ƙa'idodi. Ɓangaren a Amerika ita kuma kusan dan ce maka kaman ta fara da na sani, tunda in ka kalli bayanan da shi shugaba Trump yake yi, kusan bayanai ne na gwada cewa lalle ka gudu da kunya kuma ka tsaya ka sha wuya. Tunda za ka yana ta furucin cewa a kusan duk abin da ya kamata su lalata sun lalata, ko kuma ce kusan sun gama da ƙasar Iran, ba abin da ya rage musu. To don haka daga ɓangaren Isra'ila ita kuma dama wato kaman mota ce babba, kana kallanta da direba, amma a hakikanin gaskiya ba shi ke tuka ta ba, wanda suke tuka ta suna daga baya. Su dama idan babu Amerika babu su. Idan inda Amerika tana nan to suna nan, tunda dama su suka an gizo ta Amerika kontraki take yi a makasar Isra'ila. Kusan dan ce maka wannan ɓangare daga ƙasar Iran su ne suka fi tsauri a wannan lokaci. Kuma shi kanshi shugaban ƙasar da aka je ambata cewa a lalle wancan sati ya ambata cewa kusan sun gama mai da martani kuma yanzu za su fara yaki. Sannan daga ɓangaren Iran a lalle a samu manya-manyan ƙawayenta kamar ƙasar Rasha, duk da dai sun ambata cewa ƙasar Rasha da China sun musu magana, amma sun abin nan ta inda aka kawo ta nan da a sauka.
To mun gode Dr. Abdulrahim. A dunkule a taƙaice, ya kake kallon ƙarshen wannan yaƙin ne, kamar ya za ta ƙare a ƙarshe?
Na gode da wannan tambaya Muntaka. Abin da dama yake da muhimmanci a cikin wannan tattaunawa gaba ɗaya shine a kalli idan yau aka zo an zauna teburin sulhu ɗin, sai a waiwayi baya. A cikin kwanaki 10 da aka fara gumurzun nan, ina aka kwana? Amerika Idan har an zo kan teburin sulhu, ta tabbata tasirinta ya faɗi warwas har ƙasa, saboda lokacin da ta ayyana yaƙin nan cewa ta yi babban burinta shine ta yi sauyin gwamnati. Ƙididdiga da abin da masana suka ba da bayani shine a Iran a yanzu Amerika ta cimma kaso 30 ne kacal na lalata makamai na soji da kuma rusa gwamnatin, abin da suka bai wuci kaso 10 zuwa 15 ba ne kacal. Har yanzu an tabbatar da cewa wato gwamnatin musulunci a Iran tana da kusan kaso 70 cikin 100. Na ɗaya kenan. Na biyu, bayan kashe shi Ayatullahi, yanzu wanda ya gaje shi ta tabbata ya ma fi mahaifinsa zazzafan aƙidu na farko akan adawa da Amerika da kuma wato dagewa akan ganin cewar muradun Iran su ne akan gaba. Saboda haka duk inda aka je aka tsaya, in dai a yadda aka tafi nan ne, maganan shine kawai Amerika ta faɗi ba nauyi.
Abdurrahman.
To ne mun taga abin da zan bayyana shine cewa a ɗazu malamai sun yi bayani sosai kan irin rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya take takawa, tamkar jeka na hika ce, saboda kuɗin rabin kuɗin da ake ba da na aikin ta Amurka ce, kamar yadda shi Farfesa ya bayani. Ni a tunanina, a cikin wannan yanayi da ake ciki akwai buƙatar sake zama na majalisar a sake duba tsari, saboda ba zai yi ba ku zanna ku ƙasashe tsakankanin ku shata dokoki kan yadda za a tafiyar da al'amura a duniya, amma kuma wasu su zo su riƙa ratsewa suna ketawa, abin da ke zama ya zama barazana ma ga tayar da yaƙin duniya na uku, kun ba wanda zai magana. Kaga akwai buƙatar, ni a tunanina, a koma a sake zama a hiddo wasu, in ba haka ba abin zai faɗaɗa. Sannan yanzu mecece makomar ƙasashenmu na Afirka? Sun je sun farma Iran, ƙasashenmu da ba mu da makamai yau ba sai abin da suka ga dama ba. Gobe suna iya tashi abu bai masu daɗi ba su ce sun je waga ƙasa, sun je waga ƙasa, saboda yadda ake gudanar da mulki. Ka gani, babba ya danne ƙarami kenan, kuma zalunci ne, ba daidai ba ne ba.
To madalla jama'a, da haka za mu dakata cikin wannan shiri. A madadin dukkanin waɗanda aka ji, musamman Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin harkokin siyasar duniya da kuma abin da ya shafi ƙasa da ƙasa da ke koyarwa a Jami'ar Bayero da ke Kano. Sai kuma Dr. Ibrahim Adamu, wanda masanin al'amura ne da suka shafi ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. A madadin su duka da sauran abokan aiki, Muntaka Hiwa ke cewa a kwanan lafiya.